Don haka kuma za mu ɗauko littafin Awasim ɗin a yanzu. Za mu sake bijirar da waɗansu sababbin matsalolin mu tattauna su a nan. Sannan mu yi ƙalubale. Ƙalubalen kuma kai tsaye zai koma ne zuwa ga kan shi mawallafin littafin, ba su ɗalibansa ba, don ba za su iya ba, gashi sun ji tsoro ba su zo ba. Allah ya cire musu wannan tsoron daga zuciyarsu su zo. Na rantse da Allah, ba alfahari nake ba, ba cika baki ba, Allah ya sani. Abu ne da nake da yaƙini da shi a zuciyata. Wallahi wannan da ya fito ya ce zai zauna, da ya kuskura ya zo nan, kuma yanzu yana da sauran lokaci, wallahi fitowa daga gida sai ya gagare shi gobe. Wallahi sai ya ji kunyar da wallahi sai ya yi ƙoƙarin ya ari mayafi a gidansu na 'yan mata ya yafa a kansa. Dan Allah, inda akwai makusancinsa da yake sauraron mu yanzu, ya rarrashe shi ce ya hau.